Haka ya zo hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya wuce wasu kabarruka, ya wuce wasu kabarurruka guda biyu, sai ce innahuma la yu'azzaban, su ma'abuta waɗannan kabarruka ana musu azaba. Sai ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wai ana musu azaba ba ne cikin abin da yake mai girma, abin nufi a mahangarsu, wa tahsabunahu hayyina wa huwa indallahi azim. Sannan kuma wajen ƙoƙarin kubutuwa daga abin, shi ma abu ne wanda yake ba zai ba mutum wahala ba, ba zai gagara mutum a ce ya nisantar da kansa daga irin wannan abubuwan ba. An gane ba? Sannan kuma a ganin ido mutane suna ganin cewa abu ne wanda yake mai sauƙaƙƙa. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wai abu ba ne wanda yake babba. To ya zo cikin a Sahih al-Bukhari a Kitab at-Tahara min tariqi Jarir bin Abdul Hamid an Mansur, mun gane ba, an Mujahid bin Jabr an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai manzo Allah ce qala bala, qala bala, lalle manya-manyan abubuwa ne, manya-manyan abubuwa ne, sabanin yadda aka ɗauka. An gane ba? Bala, a'a, laifuffukan manya-manya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a ɗaya daga cikinsu fakana la yastatiru, baya ƙoƙarin kare kansa daga ainihin wato fitsari, wanda wannan ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ya zo a ruwayar al'imam Muslim, la yastanzihu, la yastanzihu bi hadha lafz, wato bai ƙoƙarin mai tsarkake kansa daga fitsari, ma'ana in yi fitsari bai tsayawa ya wanke fitsarin yadda ya kamata, sai ya zanto fitsarin yana zuba a jikinsa ko yana zuba a wandansa, kuma ya san hakan sai ya bari, ba zai ɗauki mataki a kai ba. La yastanzihu. Ya zo a ruwaya nuskha ta Ibn Asakir ta Sahih Bukhari da lafazin la yastabri'u, la yastabri'u, wanda wannan lafazin ya zo a ruwayar al-Imam an-Nasa'i cikin Sunan Nasa'i aidan, la yastabri'u min al-istibra, wato baya ƙoƙarin barrantar da kansa daga wato ainihin abin da ya shafi wato fitsari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuni akan cewa rashin tsarkake kai daga najasa menene? Kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne babba daga cikin manya-manyan laifuffuka. Sai ce ɗayan kuma fakana yamshi bin namima, shi kuma ya kasance yana yawo da annamimanci tsakankanin mutane, yana yawo da annamimanci, ya ɗauki zance ya kai can, ya ɗauki zance ya kai can, yana haddasa fitina tsakankanin mutane. Kaga ana mun samu cewa mai annamimanci wato min al-kaba'ir, yana daga cikin mai al-kaba'ir. Shi yasa ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzala ka ce la yadkhul jannata namam, wa fi riwaya qattatun, mai annamimanci wato anishin wannan ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba, ma'ana shiga a matakin farko, an gane ba, ba zai shiga aljanna ba ba tare da an biyo da shi ta wuta ba wajen azabtar da shi wannan laifin da yi. An gane? Ba zai shiga aljanna ba shiga irin ta bayin Allah nagartattu, wato idan yana yin annamimancin ba tare da ya halatta ba, in kuma yana yin annamimanci yana mai halatta shi, to kaga wannan kafirci kenan, kaga ba zai ma shiga aljannan kwata-kwata ba, kwata-kwata ba zai shiga aljanna ba. Wannan kaga sai yake nuna hatsari na me? Na annamimanci. Shi yasa Allah ce wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa'addada, ya ce hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Kaga dukkan wannan nu'ut ne, awsaf ne, sifat ne wanda suke munana. Wannan kenan.
Amma bai daga cikin annamimanci wani mutum mai daraja, mutumin kirki cikin al'umma, sai ka ji wani yana faɗin wasu maganganu a kansa marasa kyau, sannan yana tare da wannan ɗin kuma, wanda barin yin bayani zai haifar da ɓarna. To a nan ka iya zuwa ka masa bayani don ya yi mai, don ya shiga cikin taitayinsa, don ya fahimci yadda zai tafiyar da al'amuransa da wannan mutum. Wannan bai zama mai annabimanci ba. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lokacin da manzo Allah ya raba ganima, sai wani ya ce wannan raban da aka yi ba a nufaci Allah da shi ba. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce sai na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Da haka ya zo ya gaya wa manzon sallam, manzon Allah ransa ya ɓaci har fuskarsa ta canja. Har ma Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa inda na san manzon Allah zai yi fushi da ban gaya masa ba. To shine Ibn Battal rahimahullah cikin Sharh Sahih al-Bukhari yake cewa wannan yana nuni akan cewa ashe ya halatta idan wani abu na muni aka jingina ga wani mutum mai daraja, mai falala, mai kima, a iya zuwa a gaya masa domin mai tsare mutuncinsa, ya san yadda zai tafiyar da al'amarsa da jama'a. Babu laifi, ya halatta. Inda hakan laifi ne da manzala ya hana Abdullah bin Mas'ud, ya ce a'a, kar ka kawo min wannan, ba na son haka. Amma da manzo Allah bai masa inkar ba, sai haka yake nuni akan me? Cewa hakan wato ya halatta. Wannan ba annamimanci ba, wannan ba annamimanci ba. Saboda haka sai manzo Allah ya ɗauki itacen dabino ya tsaga shi gida biyu, ya kakkafa akan kabarruka, ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma malam taibasa. Mai yiwa a sassauta musu wannan azabar mutukar waɗannan itatuwan ba su bushe ba. Malam taibasa, malam taibasa. Ya zo kuma a nusukha ta al-Kushmihani ta Sahih al-Bukhari tasa, illa an taibasa. Ya zo kuma a nusuka ta al-Mustamli ta Sahih al-Bukhari, ila an yaybasa, ila an yaybasa. Ya zo kuma a wata ruwaya cikin Sahih Bukhari a kitabut Tahara min tariqi Muhammad bin Khazim Abu Muawiya ad-Darir عن الأعمش سليمان بن مهران أبو محمد الكاهلي عن مجاهد عن طاووس بن كيسان عن عبد الله بن عباس. Ita ce ruwa da kuka ambata, malam yayi basa, malam yayi basa. An gane ba? Mutukar ba su ainihin bushe ba, ba su kekashe ba. To kaga wannan nuni akan cewa annamimanci wato ainihin sharri ne, masifa ce wato ainihin babba.